Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Sannan kuma barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel mai albarka. So alhamdulillah, kamar yadda yake kasancewa, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku sirrika masu inganci, masu muhimmanci a cikin al'amura na rayuwa. Saboda haka idan ya kasance wannan ne zuwanku na farko wannan channel mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sirrikanmu idan mun ɗora, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na kiranye. Sirri ne da ake yi wa mace ko namiji, kowa ana iya yi masa. Kuma sirri ne wanda muka tato shi a cikin manya manyan littattafai na manya manyan shehannai. So alhamdulillah, wannan sirri kamar da kuka gani sirri ne da ake kiran mace ko namiji, kowa ana iya yi masa insha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, ana samun tsingaro. Tsingaro, waɗanda ba san tsingaro ba, abin da ake nufi da tsingaro shine fasasshen kasko. Kasko wanda ya fashe, to shine ake cewa tsingaro. Idan aka same shi za a rubuta wannan baituka gaba ɗaya da kuma aya gashi nan da hatimin duka. Duk abin dai da aka gani gaba ɗaya a cikin rubutun nan duka za a rubuta shi. Sannan tsakiyar hatimin rijiyar kenan gashi nan an rubuta suna. To nan za a sa suna, sunan wanda ake so. In mace kake so za ka sa, in namiji ne kike so za ki sa sunan shi. To idan aka gama wannan rubutu shi kenan sai a samu wannan kasko, wannan ɓangaren kaskon sai a je a binne shi a ƙarƙashin murhu. Can ƙasan murhu za a binne shi. Ba daidai inda ake sa wutar ba, can ƙasa za a ƙwaƙula sai a binne. Idan an binne shi kenan sai a je kuma a riƙa yin wuridi. Shi wuridin shine ya jami'u, ya jami'u, ya jami'u, ya jami'u 799. Haka ake so a riƙa jan wannan wuridi. Amma lokacin da za a yi wuridin ana so a riƙa yin hayaƙi da Bukhuru Ihsan da kuma Bukuru Suleiman. Waɗannan turaruka su ne ake so a haɗe su sai a riƙa yin hayaƙi da su ana yin wannan wuridi. To insha Allahu ko wace ce ake so a kira ko kuma kowane ake so a kira, insha Allahu zai zo. Ko da ya kai shekara da gudun ka ko kuma ko da ta kai ya kai da shekara da gudun ki, insha Allahu ta'ala zai dawo cikin aminci insha Allahu. Ana yin aikin tsawon kwana 7 ko 9 ko 11. Idan kuma mutum mai taurin kai ne to za a iya yin aikin wato adadin haruffan sunansa. Wannan shine abin da yake faruwa insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.